Ga dalilan da yasa aka zane Ɗan Bilki Kwamanda a bisa zargi.
Tunda aka fara jihar Kaduna ba a taɓa mutumin mai kishi irin Malam Nasiru El-Rufai ba. Na farko yana da aiki, sannan jarumi ne, baya tsoron kowa akan gaskiya. Kuɗin banza ake ba wasu mutane, suna nan suna zaune da lalan dakali, wasu sun yi ritaya. Ya zo ya gani ya ce bai yadda ba. Kuɗi ne na al'umma, don haka ai wa al'umma aiki da shi. Kaga yana shan bamban da wannan gallafirin gwamnan na yanzu na Kaduna. Wannan ita bai san komai ba, bai iya kusa yanzu misali da yake maka Uba Sani. Yau duk gwamnatinsa ya cika ta da ƴan uwansa da surukansa da kannansa, yau su suke juya yanda suke so. Mai abin sha'awa a wajen Uba Sani? Ba siyasa iya ba, ba shi da mu'amala, mutum ne mai girman kai, mutum ne wanda yake ganin ya isa, ba wanda sai isa sai shi. Yanzu suna nan sun zuga shi, sun ballo masa ruwa, kuma da suka ballo masa ruwan wallahi sai ya sha kansa, time ɗaya zai yi.
Ba ma iya wannan ba, akwai maganganu da dama wanda ya yi faffaɗe su, amma da cikin siyasa. To wani ɓangaren kuma mutane suka ce fa bai kamata a ce duk da ya faɗi waɗannan maganganun ba a ce an sa an zane shi. Duk da dai gwamnatin jihar Kaduna ta fito ta karyata wannan abin. Kazalika kuma shi ma ta ɓangaren sa ga abin da ya ce, tabbas Uba Sani shi yasa aka masa wannan dukan.
To amma magana da gwamnatin jihar Kaduna take zancen banza ne, zancen mafi wanda ke fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ya ce ba da shi ba ne, ba shi yasa ba kariya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce za su suna so za su haɗa ni da gwamnati, ce bana buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma ga shi mai ga magana su komai da komai, don haka.
A taƙaice dai wannan shine duka abin da yake faruwa. Amma ta ɓangaren ku 'yan kallo, shin me ra'ayinku akan wannan abu da yake faruwa?
Subscribe my YouTube.